To yanzu ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanansu. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Sudan da Iran sun gana bayan shekaru 7 da katsewar dangantaka a tsakaninsu. Iran ta yi kira ga waɗanda suke goyon bayan 'yan ta'adda a ƙasar su kawo ƙarshen hakan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci gwamnatin ƙasar Tunisia ta kawo ƙarshen koran baƙaƙen fata zuwa cikin hamada. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullahiyan ya gana da takwaransa na ƙasar Sudan Ali As-Sadiq Ali a gefen taron ministocin harkokin waje na ƙasashen ƙungiyar 'yan baruwanmu, wato NAM a taƙaice, wanda aka kammala a birnin Baku, babban birnin ƙasar Azerbaijan. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto ministan harkokin wajen ƙasar Iran na faɗar haka a lokacin ganawarsa da Ali kan cewa ƙasar Sudan ƙasa ce mai muhimmanci a cikin ƙasashen musulmi da kuma Afirka, sannan yana roƙon Allah Ta'ala ya dawo da zaman lafiya a ƙasar. A cikin wani rubutu da ya tura a cikin shafinsa na Twitter, Abdullahiyan ya ƙara da cewa sun tattauna batun mai da hulɗar jakadanci tsakanin ƙasashen biyu, sannan ya ƙara da cewa akwai buƙatar a warware matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar Sudan a halin yanzu ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Ya buƙaci ɓangarorin da suke fafatawa a ƙasar Sudan su rungumi tattaunawa da fahimtar juna don kawo ƙarshen mutuwar mutanen da ba su san hawa ko sauka a rikicin ba. Babban sakataren kwamitin koli na kare haƙƙin bil'adama a nan ƙasar Iran ya fidda wata sanarwa dangane da shahadar jami'an tsaron ƙasar Iran guda biyu a birnin Zahedan na yankin Sistan Baluchistan a cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Kazim Gharib Abadi yana cewa 'yan ta'adda sun kashe jami'an tsaro na Jumhuriyar Musulunci ta Iran a birnin Zahedan. Ina wa'anda suke riya kare haƙƙin bil'adama a duniya? Me yasa ba sa magana? Lokaci yayi da kowa zai gane ƙaryarsu da kuma munafurcinsu. Dole ne a fidda haƙƙin wa'annan jami'an tsaro da aka ɗauke rayukansu ba tare da wani laifi ba. Labarin ya ƙara da cewa 'yan ta'adda guda huɗu ne suka kai farmaki kan jami'an 'yan sanda a birnin Zahedan na lardin Sistan Baluchistan, inda suka kashe 'yan sanda biyu suka kuma tsere zuwa cikin ƙasar Pakistan. A ɗayan ɓangaren kuma, gwamnatin ƙasar Pakistan ta yi Allah wadai da hare-haren ta'addanci wanda 'yan ta'adda a yankin Sistan Baluchistan suka kai kan jami'an 'yan sanda a birnin Zahedan, babban birnin lardin, wanda ya yi sanadiyar shahadar jami'an 'yan sanda guda biyu. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatin ƙasar Tunisia ta kawo ƙarshen korar baƙaƙen fata 'yan gudun hijira daga birnin Sfax na bakin ruwa zuwa wani yankin hamada kan iyakar ƙasar da ƙasar Libya. Shafin yanar gizo na labarai Africa News ya nakalto Lauren Saibat, mai magana da yawun ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, na cewa jami'an tsaro a ƙasar Tunisia a birnin Sfax daga ranar 2 ga watan Yuni da muke ciki sun kama ɗaruruwan baƙaƙen fata 'yan gudun hijira, maza da mata da yara, suka je da su a wata hamada da ke kan iyakar ƙasar da ƙasar Libya suka jibge. Labarin ya ƙara da cewa wasu 'yan gudun hijira sun shaida wa wakilan Human Rights Watch kan cewa an kashe wasu daga cikinsu, wasu kuma sun sha duka, kuma a halin yanzu ba su san inda za su ba. 'Yan gudun hijira daga yammacin Afirka dai sun mai da birnin Sfax, birni na biyu a girma a ƙasar Tunisia, a matsayin zangonsu na ƙarshe na zuwa ƙasashen Turai, don tsakanin birnin da tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya kilomita 130 ne kacal. A Najeriya kuma, shugaban tarayyar ta Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya isa ƙasar Gini Bisau don halartar taron ƙungiyar raya tattalin arziki ta yammacin Afirka, ECOWAS a taƙaice, karo na 63. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta kara da cewa shugaban ya sami damar saduwa da sojojin Najeriya wanda suke aikin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ƙarƙashin kula ta ƙungiyar ECOWAS. Labarin ya kara da cewa a jawabin da ya yi wa sojojin ƙasar a Bisau, shugaba Tinubu ya yaba wa sojojin da kuma kwamandansu Janar Alhassan Grema bisa ayyukan da suke wa ƙasar da kuma ƙasar Gini Bisau.
Ya kuma ƙara jaddada matsayin Najeriya na kare tsarin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Wannan dai shine taro na farko wanda Shugaba Tinubu yake halatta a nahiyar Afirka tun bayan ɗarewarsa kan kujerar shugabancin ƙasar a ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata. Sai kuma a taron shugabanni 16 na ƙasashen ƙungiyar ECOWAS karo na 63, shugabannin za su tattauna batun harkokin demokuraɗiyya a ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Ƙungiyar ƙwallon volleyball ta nakasassu kuma ta maza ta ƙasar Iran ta ɗauki kofin gasar volleyball ta nakasassu ta nahiyar Asiya ta wannan shekara ta 2023 wanda aka gudanar a ƙasar Kazakhstan. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙungiyar volleyball ta nakasassu sun lallasa takwarorinsu na Kazakhstan da ci 3-0 a gasar ƙarshe wacce aka gudanar a jiya Asabar. A karawa guda uku da ƙungiyoyin biyu suka yi dai, sakamakon yana kamar haka: 25-21, 25-14 da kuma 25-17. Labarin ya kara da cewa ƙungiyar 'yan wasan volleyball ta nakasassu kuma maza ta ƙasar Iran sun yi wasanni guda biyar a gasar, sun kuma lashe su gaba ɗaya. A wani ɓangaren, ƙungiyar volleyball ta nakasassu mata na ƙasar Iran sun zo na biyu a gasar nahiyar Asiya ta wannan shekara ta 2023 wanda aka gudanar a ƙasar Kazakhstan. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.